أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى خالق كل شيء، هو رازقنا ومصورنا وله أمورنا كلها، وهو خالق كل شيء، رب الذي لا نشركه ثم لا شريك له، الله الذي خلق كل شيء وأوحدها بوحدانيته. تباركت وتعاليت يا منزل الكتب ومجري السحابة في السماء، أنت ربنا حقا، إياك نعبد يا واحد القهار، وإياك نعبد يا ذا الجلال والإكرام، ولا لنا إله غيرك، لذا ولا نعبد سواك، ولا لنا رب إلا أنت، فأنت ملجؤنا وسندنا يا إله العالمين. إياك نسأل الصلاة والسلام والرحمة على من أنقذنا من النار إلى الجنة، وأزال عنا الجهل وزينا بالثقة والثقافة والعلم المنفع. يا إله العالمين، جمع جمعا من الصلاة على من استحق به، فصلي وسلم على جامع الخير أميدنا إلى الخيرات محمد، فصل وسلم على باب السلام والرزق والأرزاق، أعني سليما عن كل عيب، وهو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اغفر لنا ذنوبنا ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yan uwa masoya Muhammad Rasulullah, na samu malamai suna ta bayani, bayani mai daɗi, inda ake faɗa haka ike, ba wani bayani mai gamsarwa irin manzan Allah. Dan duk wanda za a faɗa ma ba annabi ba, ba zai gamsar da kai ba kamar Rasulullah. Malam na fari yana ta magana kan tisi'ata ashar, magana mai daɗi, mai daɗin faɗi. Ga malam na biyu yana magana kan kamun kafa da Muhammadu Rasulullah, abubuwa masu daraja da wanda ka ɗauke a ciki, in dai ba aka yi kamun kafa da annabi ba, to direct ɗan wuta ne. To ai dan wa aka yi duniya? In dan kai ne ta yaya? Idan dan annabi ne mai isa, meye dalilai? In kuma dan kai ne mai isa, meye dalili? Kai dai babu ne, kuma banza ne, ba kuma a bakin komai kake. Kan kankin kanka baka tsina wa kanka bukatar ka ba, balle ka amfanar da wani. Ba abin da za ka iya wa kowa da kai da babu duk ɗaya ne. Ana kashe ka yau, bayan sati 2 ma an manta da kai. Me kai wa kanka, balle kai waninka? Me za ka yi wa kanka, balle kai waninka? Wata daraja ka tara, balle a dosa? Wani makami ne da kai, balle a faɗa? Wani matakala ta ka taka, balle a nuna? Wani haske kake da shi da za a ɗasa? Wani ɗanɗano kake da shi da za a ɗanɗana? Me ka biya da za a koya? Me ka koyo da za ka biya? Me kake da shi da za a dogara? Wata mashiga kake da za a fita? Wane ne kai? Sunanka abdun muslimun, bawa mai zunubi sunanka kenan. Illa ka ce wa rabbul kafurun, ubangiji mai gafara. Shi ba wanda aka ce an yi duniya da shi, shi ne wanda Allah ce ya Adamu laulahu ma khalaqtuka wala kharajtu ayya shay'in minka faqad khalaqtu ash-shumusa wal qumura bisabi wa la ukhrijanna an-nabiyina min zurriyyatika liyuwaqqiruhu wa yu'azziruhu sallallahu alaihi wasallam. Ya Adamu, ban halicce ka ba da abin da zai fitar daga cikinka, in ba dan shi ba zan fitar da zan halicci watanni da rana, saboda shi zan fitar da annaba daga jikinka don su girmama shi. Wanne wanda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin. Ban halitta mutum da aljan ba sai dan su bauta. Shi ne dalilin halitta ka, dan ka bauta wa Allah. Bauta masa.
Na'am.
Ta yaya za ka bauta wa Allah?
Ka san Allah ne? Me alaƙa ka da shi? Ya za ka kai sallar? Ya za ka kai azumin? Ya za ka kai zakar? Ya za ka kai hajjin? Ya za ka san Allah ɗaya ne? Sai da wani dalili, wannan dalilin ya fi kuma ibadar da za ka yi. Saboda in ba dan dalilin ba kai ba za ka yi ibadar ba. In ba ka yarda da Allah ba za ka yi imani da Allah? In ba imani da Allah akwai ibada ne? To ba wani dalilin da ya haɗa mu da Allah illa Muhammadu Rasulullah. In ba dan shi ba, ba wani masani da zai san akwai Allah, har ya san Allah ɗaya ne, har ya san Allah ina buƙatar bauta, har ya san Allah ina so a girmama shi, har ya san Allah ina da doka, ina da shari'ai, ina da rukunai, ina da makaman da ba za a haɗa shi da wani ba. Wanda ya gaya mana wani ɗaya ne tak mai baki wanda ba wani mai baki inda shi, shi ne Muhammadu Rasulullah. Shi sa Allah ya laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana, sai ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Wanda duk yake so ya bauta mun sai dai ya koyi da annabi. Wani annabi wanda ka faɗe shi lada, ka bi shi ibada, ka daka ta tasa Allah ya so ka, ka girmama shi Allah ya girmama ka, ka kiyaye shi Allah ya kiyaye ka, ka raka shi ka shiga aljanna, kai baya kuma ka shiga wuta. Ɗayan nan ta sitirtacce wanda ya haifu a sitirce, ya rayu a sitirce, a kiyama ya tashi a sitirce, a shiga aljanna a sitirce. An ban da shi ba ɗaya sitirtacce, wa aka haifa sitirtacce? Shi kaɗai ne ko ran sitirtacce aka haifa. Wa ya rayu sitirtacce? Babu illa Muhammadu Rasulullah. Ka tambayi Imamu na Abbasu ɗan Abdul Muɗallabi amman Rasulullahi da shekara 2 ya girma manzon Allah, amma tare suka tashi har wasannin su. Ice da yawa muna wasannin kokawa, ma'aiki baya yi. Abinda muke daura mu yara zani, babu mayafin sama. Wata rana ana ta wasan kokawar sai muka fusgo ma'aiki, muka tamki zaninsa, muka tashi kai a zuwa yi wasa da kai mana, yana juyawa zani da kwanci. In maimakon magana aurensa sai mu gashi ɗaurarren sabon zani. Bai taɓa ganin zani irin wannan a jikinsa ba, ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa gani ba. Sai kowannen mu ike kallo. Lokacin da muke tara amman manzan Allah baban sai na Ali Abu Talib, muke taya shi ginin Ka'aba, muna ɗauko bulo, in manzan Allah ya sai ɗauko hagu da damar ɗaya a ka, sai mu ga na kan baya haraunawa a kan, amma ga shi na tafiya. Haka na hannayen ya ce muna tafiya sai muka ga zaninsa ya yi sako-sako, muna tabinsa, muna ta yau wai za mu gan shi ne. Muna tabinsa fa, ya ce da zanin ya since sai mu ga wani ɗaurarre mai kyau mai cin baki da baki-baki a jikinsa. A da rabu da san tawa ne ba. Yace kai ka taka rayu sitirtacce ranar gurratan gurratan huffatan, ranar gurana gurana huffatan gurratan. Sannan menene ƙurratan? Ita ranar gurana, ranar da maza za su tashi da roba, babu kaciya, babu takalmi a kafan mazaje, babu tufafi, ga zafin gumi, ranar da uwa ke gudun ɗa. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi da kullum imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Sha'anun yughni. Wata rana wata zahalu kullu mubi'atin amma arba'at. Me yake nufi? Wacce za ta ɗauki ɗan da take sharwa ta jefar da shi saboda wahalar rana. Ta jefar da ɗan nata, ita wannan ranar annabi ta sayyida Aisha kowa zigirin zai tashi. Ba ma kaciya ga wanda aka yi kaciyar da roba, kafa ba takalmi, ga zafi, ba riga, ba zani, ba kuwa. Ta ce ya Rasulullahi maza da mata, ce ba ita ta wani maza da mata. Kowa ina ta kansa. Ba kowa ce ba ɗa mai sutura sai ni. Ni kadai ne ko mai takalmi a ranar. Sannan ni kadai ne rakiban wanda nake a abin hawa wa ma adaya mashi. In ba ni ba kowa a kafa yake. Sitirtacce a can, sitirtacce a nan, sitirtacce a can. Wannan annabin tabaraka wa ta'ala shi ne isa mana dalilin musulunci. Shi sa Allah ce kanku wata sallah. Ku tambayi annabi ya zabi sallah. Ya Rasulullah ya zabi sa ce sallu kama ra'aytu muni usalli. Ku yi sallah inda na yi. To ga shi nan dan shi aka yi duniya. Dalili zaka ce duk wanda zai cika da imani cika da sunanka. In kuma ya je kabari ya ci jarraba za ta tambaye shi wa man nabiyuka, sai an tambayi kabari waye annabinka. In za ka faɗi tun daga farkon duniya har ƙarshen ka faɗi manzon Allah ba baka ci ba. Baka ci ba. Baka ci ba. Sannan kuma a kiyama ba Allah ba zai taru kowa ba, ni kadai dan ni Allah zai yi dandazon mala'iku. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah zai zo da mala'iku sahu sahu, ni a tare ni.
Ina ga wanda shine mai 19 wanda Allah ima jijjiga ima jinjina su 19. Tun daga kan ikira'a Allah ta ikira'a biya musu karatu ya rasu. Kai kana yadda Allah ya sanar da kai duk wani kuma sai dai koya wajen wani garji. Ya haƙuri. Kai kaɗai ne wanda Allah ya sanar da kai. Kowa sai dai gardi ya koya masa. A an ce ai fa auha ila abdihi ma auha, wannan ta Ubangiji. Ta allama hu shadidul quwa, an ce Jibril sai ta a'a talqini i masa. Talqini yayi masa, amma ainin ta'alimin min Allah ne. Dan shi an ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka ba alaykum ba ne. Wa kana fadlullahi alayka ka ga ta da nawaye na ne gida ne kai Allah ne ya sanar da kai talqinin bin Jibril.
Ƙara lafiya.
Kai kada ka tarbiya musu. Ga mun san wane ne wanda ya halakar insani min alakin ya Ubangiji ke wanda ya halicci mutum daga duban mari. Dan ba sani ba kai ne abdan cikakken bawa. A ganka da kyau idza sallah ba kamar in kana sallah ba zan Allah. Dan ba san girman ka ba ara aitan lazi yanha ba su ga shegen da yake zai hana ta sallah ba. Ya zan da shi ke da nasfa. Sai na kutu kwakwalwarsa da duka. Wata kwakwalta na siyatin kazi wata. Kwakwalwar wancan ɗin iskan bakaryaci. Yana da taro ya fare da unabiya ya kira yan giya. Su zo da mashayin giya, sannan da uzabaniya, ina da zabaniyawa da ba sa ji ba sa ne. Tare da kai shan kwakwa. Ya tare wa manzon Allah da girmama shi a wannan sura. I kuma girmama shi da inna anzalnahu. Dalili ne zan sa a ringa yin azumin watan Ramadana dan me? Saboda na baka Qur'ani a ciki. Shahr Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'an kune al-rabbi. Sai watan azumi na baka Qur'ani, watan ne da Jibril ke zuwa ku yi musaffa. Ya ja ka gyara ba manzon Allah.
Eh mana sallallahu alaihi wasallam.
A'a to ba za ka gyara ba ba.
Haka yake.
In ba ka gyara ba shi ba larabe ne to yi. To amma kai ba larabe ne.
Haka yake.
In ya kurkure gyara masa. In ba ma'a.
Haka
Saboda wannan a dinga azumin watan Ramadana dan a taya kamar Qur'anin ka. A ciki kuma na baku lailatul qadari dan ku gwanjar rahama domin al'umma ka kan ku su gabara dan ka isa. Kuma na gaya musu kowa baya ne a nan ya kuyi tasiri anta khairul bariya. Kowa hasiri ma sahabanka radiyallahu anhu wa radu anhu. Zalika liman khashiya rabba. Kai kadai ka tsaya ƙasa ba za ta yi magana a kanka ba. Kowanne kuma zan tashe shi yau mai zai tuhaddisu a kabara.
Eh mana.
Bi anna rabbaka awhalaha faman ya'mal mithqala dharratin khairan wanda ki ibika ran nan a san ya bi ka. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran wanda ya ƙi ka ran nan tura ba asiri. Shi fa Awal adiyati Allah ne yake yin raddi kai ka ce ya san me zai faru. Ba a komai ba wai da kofato na dokokin sahabban annabi yake rantsuwa. Kofato na dokin Muhammadu na dokin sahabban annabi ba kofatar dokin manzan Allah ba, a'a kullum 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 na to na cikin dokunan sahabban annabi da shi Allah yake rantsuwa ba kullum dokin manzan Allah ba, a'a na sahaban annabi. Shi ko duk da sahabi bai kai annabi ba, duk da annabi bai kai mursali ba, duk da manzo bai kai ulul azama ba, duk girman ulul azama karkaran sai ga dan madafin Muhammad Rasulullahi. Sai kana da saboda magana da Allah sai shi, daga ban Allah sai shi, daga imani da Allah sai shi, daga yardar Allah sai shi, daga girman Allah sai shi, daga hukuncin Allah sai shi, daga samun Allah sai shi. Kai ba Allah ba, amma bautar Allah dole sai da kai. Ba a bauta maka amma duk mai ibada sai ya zo da kai. Karimi uban sallah, duk mai sallah sai ya kira sallah da kai. Arzikin ma'azarta ne kiran sallah sai da kai. Dole mai kiran sallah sai da assalamu alaika ayyuhan nabi.
Dole.
Da ko kudura mai kaura san da yawa a Qur'ani. Wannan annabin ake magana shi ya gaya masa cewa al'adiyati dhabuha falmuriyati kadaha falmujirati subha fa asar bihi naqa.
Kaɗai ne.
Wannan dokin da sahabi ya hau kenan, ina ga takalmin da annabi ya hau.
Sallallahu
Ko ta yake a'a wasu ya rasulillah wannan 19 kenan.
Gaba da gabanta.
Tan yake cewa a'a amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wanda duk ma'aunin sai ita da annabi ya zama yardaji. Alha kuma ta kasu sai giyar dukiyar ce za ta burge ku.
Hatta zutumul maqabir, har ku je makabarta kuna wani jijji da kai ko a ce ka tus'alun da yau mai zan anin dare. Sai na ci kwalan kowa na tuhumar akan nema. Ɗaya da ba tambaye ba Muhammadu Rasulullah. Me yasa ce fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida? Ka tsallake tambaya. Sauran kuwa su ne mai yau mai yajma'u Allahu rusul fa yaqulu ma za ujibtu. Sai da su dai. Na shaida ma. Mai girma wanda akan ka Allah ce kowa ɗan iska ne in bai yi ka ba. Ta yi wal asar, na rantse da wal asari da sallan da asar. Innal insana lafi khusr. Kowane mutum taɓaɓɓe ne, ɗan iska ne, illal ladzina amanu, sai wanda ya ka.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba hum mazatin ɗin maza ba sun daina ya fice suka ga musu wai. Sun kare su da yun bazan da yau mai zan tafke su tarwasa su a hudama su waye saboda da mai gira kan ja da yawa da ne labarin inda Allah ya sa mala'ika ya kashe shi. Ai wani annabi ne wanda kafin ya zo taken lamba shine Allah ya turo giwaye su zo su rubuta Ka'aba, Allah ya turo ƴan ƙananan tsuntsaye su kashe su. Me yasa? Faja alahum ka askin maqul, ya mai da su kamar da digaggen takakken karmami. Saboda ne dan isar manzon Allah. Ita ai har saban Quraish saboda rihilatuhum fi shita'i wa saifi dan kai na bar su. Ka gaya musu fal ya abudu rabba hadal bait, su karkata su kalli wannan ɗakin su bauta wa ubangijinsa. Waye Ubangiji? Allazi ana abahum min ju'in wa amanahum min khawf. Tanku al'aita ne ta mutu a ne kai kadai na sa a gaba, duk sallar mai sallah in ba kai na watsar. Fawailun lil musallina, azaba ta tabbata ga mai sallah, allazina hum an salatihim sahuna, wanda yake rakkanuwa ya manta min kai. Wallahi zina azaba shi ne da sallarsa. Sun san ka ne? In ba san ka ba, ina da kan kausa. Eh, taron darajoji na baka, a nan daraja, a can daraja, a nan girma, a can girma, yau karama, gobe mu'jiza, yau ɗaukaka, yau shimfiɗa, gobe girma, gobe jibi kuma in ba ce shi. Kai tare na baka haka, sannan na baka ya faɗi wata zaharawu.
Salam.
Ka kowa ni a guna ba kowa kafiri ne, kai kaɗai ne musulmi. Naka ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana, ni kaɗai annabi Muhammadu la a'budu ma a'budu. Na fi ƙarfin yi irin abin da kuke.
Haka yake.
Ku ja mana, ku ja layi, lakum dinukum waliyan din. Za ku gane kure yaushe idza ja'a nasrul. Lokacin da tawaga ta danno zo mu fata ku Makka wala aikin nasu da kuma fili da lafiya abuwaja. Dan da daga da fasabbihi bi hamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ni ne faɗin ta da ba a taɓa na Allah ya ƙyale. Dan haka da Allah ya tabbati ya da Abi Lahab. Allah ya tura wa Abu Lahab uwar uban zagi. Da na yi zagin dan ne ya sa shi a wuta da shi da wa da matarsa. Ita mai girma gaya musu ni ne ahadu, kuma ni ne madogara, ni ne ban haifa ba, ba haife ni ba, kuma ba ni da kini haka na yi ka. Kai kaɗan ne ɗan abdu inda ya gaba faɗa. Kowa da inuwa, kowa da kashi mai ɗoyi, kowa da fitsarin guba, kowa da tsaki, kowa da ƙaton kai in yi hamma, kowa ga gani shagiɗaɗɗe nan ɗars da shi kamar ba a yi shi ba, banda kai santar ruwan haka. Kai ne madogara a jigina da kai da ni a bakka in ƙyale. Uwa ba ta haifi kamar ka ba, in ban da Aminatu har a tashi duniya ba za a haifi kamar ka.
An gama wa.
Kuma ba ka da jini, waye ne kai? Waye tsaran ka? Waye kwatankwacin ka? Waye kamar ka? Ko ga ya musu. Rabbul falaki shine ne abin da ake neman kiyaya da shi. Sai kare mutum daga mai tofin tsafi da mai ɗauri a cikin ɗore ɗauri. Kai kaɗai ƙasar rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Kai kada nake kare mutane daga sharrin waswasil khannasi allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. Wannan shine babban madogara wanda yake magana akan wannan surorin 19, sai dai ta aliki a kai. Sauka muka zo ba majalisi ba, na fara mantawa kamar majalisi. Kar na manta da maganar Malam Alhama na so na yi akai shine kamun kafa da annabi. Faɗi kamun kafa guda tara mu tafi, amman ga ɗalibai suna jira. Shi ai alwaqatu kasayfi in lam taqadahu ya kada aka. Lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi ba zai yanke ka. Amma Haƙuri za mu yi ai saukar, saboda yawa manyan malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu kowa da uzurinsa ya yanke ne takariman wa ijlalan li sahibul qur'ani, ya yanke ne don girmamawa ga ma'abocin alqur'ani fa huwa sayyidul wara. Da sai shiga maganar kamun kafa da annaba, amma ba ita zan ba. Khairul kalami ma qalla wa dalla.
Na'am.
Shi babban abu za ku ɗauka, Allah ne ya fara kamun kafa da annabi, ba wai ni da kai karan kada miya ba. Ta yaya yake da Allah yake so a yi imani da shi da waye kamun kafa? Da yake so mu san shi waye kamun kafa?
Annabi.
Da yake so mu ibada da waye kamun kafa? Da yake so mu tsoci shi waye kamun kafa? To ka bar iyanan haka annaba sai kamun kafa da shi ranar kiyama, ranar da bala'i ne bala'i. Balle mu da na san kamun kafa da shi an raya matacce, an rayu kamun kafa da shi jaki ne magana, an kamun kafa da shi na kallon kwakwaro ya miƙe, an kamun kafa da shi gace wada ya koma dogo, duk da irin wannan. To amma ai haƙuri, ai haƙuri, girman annabi ne ga masana ba sai a shekara ale, balle ga wanda ji yake ma bai koya ba. Ya riko da annabi dan Allah, mu haɗa kan mu duk inda muke, mu gane muna da ubangida Muhammadu Rasulullah. Allah ya saka muku da khairin, Allah ya haɗa mu da a cikin albarkar Qur'ani. Shi babban darajar Qur'ani kaga ko hira ce tsakanin Allah da Rasulullah. Ba wata hira a duniya kamar shi sa ake da daraja. Wuta ba ta cin hafizi, wuta ba ta cin Qur'ani. Wanda Allah ba so baya ba shi Qur'ani. Wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kaseera. Wanda Allah ya ba shi Qur'ani ya ba shi alhairi da yawa, amma wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Wanda kai shi mai Qur'ani gwani ne, kuma duk malamtan malam ba shi da Qur'ani gurgu ne, gurgu ne man. Eh, ai ba shi da istidlal, ba shi da kafa hujja, sai dai ita a gaya masa. Kuma duk lalacewar mai hafizi ko bai iya ko bai san fannin aure ba, kai saka ce ban jahili ba malami. Haka yake? To an ce ku yi tanadin Qur'ani dan shi shafi'u shafa'inahu shafi'un li ashabihi. Ceto yake a ranar kiyama ga waɗanda suke karanta shi. Allah ya saka muku da haihu. Allah haɗa mu da manzon Allah. Allah ya biya mana buƙatar mu duk, ba dan ni ba, ba dan ku ba, dan ubangidanmu Muhammadu Rasulullah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad fatihi lima umrika wa khatu lima sabaqa nasir haqqi bil haqqi. Wal hadi ila salikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri bi qadarihi al azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.
Saka.